Yau Litinin 18 ga watan Satumba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Baba, wata gobara ta game Khartoum, babban birnin Sudan, a sa'ad da ake gwabza fada a wajen shalkwatar sojoji da makamai iri-iri, yayin da fada tsakanin sojojin ƙasar da mayaƙan RSF ya shiga wata na shida. Wasu Girkawa huɗu masu ayyukan ceto da aka tura Libya biyo bayan mummunar ambaliyar nan da ta auku a birnin Darna na gabashin ƙasar sun mutu a wani hatsarin mota na taho mu gama a jiya Lahadi. Sannan wasu jiragen dakon kaya biyu da suka isa tashar jirgin ruwan Odessa sun kasance na farko da suka isa ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwan Odessa tun bayan janyewar Rasha daga yarjejeniyar hatsi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar IPOB mai rajin kafa a ƙasar Biafra ta ƙwace wata babbar motar soji mai sarrafa bindigogi a jihar Imo, cewa ya shigo yankin Biafra da lambar Najeriya.
I want everyone to understand that from tonight.
Yana cewa ne a wannan dare muna son shaida muku cewa ƙungiyar nan ta IPOB ta haramta amfani da lambar motar Najeriya a cikin wannan ƙasa ta Biafra.
Jam'iyyar PDP a jihar Filato kuma ta ce lauyoyinta sun fara shirin kalubalantar hukuncin da wata kotun sauraren kararrakin zaɓe a jihar ta yanke.
Mu muna gani cewa kotu ta ɗauki ɓangaranci wajen taimaka ma wasu saboda waɗansu dalilai nata, amma muna da tabbacin cewa in aka je gaba Allah zai tabbatar da haka, su na gaban za su tabbatar da gaskiya, su fito da gaskiya, su ba mai gaskiya gaskiyan shi.
Sa'annan kamar kowace safiyar Litinin, yau ma muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya na Sarfilu Hashim Gumel, amma yanzu a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, barkanku da ga cikakkun labaran duniya. Jiya Lahadi gobara ta game Khartoum, babban birnin Sudan, sannan mayaƙan sa kai na RSF sun kai hari shalkwatar sojoji a kwana na biyu a jere, a cewar shaidun gani da ido, yayin da faɗan da ake gwabzawa a ƙasar ya shiga wata na shida. Ana kan fafatawa yanzu a wajajen shalkwatar sojoji da makamai iri-iri, abin da shaidun gani da ido suka gaya wa kamfanin dillancin labaran AFP daga birnin Khartoum a jiya Lahadi, yayin da wasu kuma suka ba da rahoton gwabza fada a birnin El Obeid da ke da ratar kilomita 350, wato mil 220 daga birnin Khartoum. A ranar Asabar fada ya tsananta tsakanin sojoji da mayaƙan sa kai na RSF, lamarin da ya kai ga banka wuta, wato banka wuta wa wasu mahimman gine-gine a tsakiyar birnin Khartoum. A wasu saƙonni a kafafen sada zumunta waɗanda AFP ta tabbatar da sahihancinsu, mutane sun yi ta yada fayafayen bidiyo masu nuna yadda wuta take laƙume manyan mahimman gine-gine a birnin Khartoum, cikin su hada dogon ginin kamfanin mai na Greater Nile Oil Company Tower, wanda gini ne mai siffar shuri kuma ya sha gilashin kawa ta yadda a baya birnin ke tunƙaho da shi. Firaministan Pakistan na riko Anwarul Kakar ya aike wata tawagar aikinsa na Afghanistan wasiƙa tare da jaddada buƙatar shawo kan ƙalubalolin tsaro da tattalin arzikin da ƙasashen biyu suke fuskanta. Wasiƙar da Kakar ya rubuta ma Firaministan Afghanistan Mullah Hassan Akhund na zuwa ne a daidai sa'ad da tashin hankali yake daɗa tsananta a game da korafin da Pakistan ta yi cewa matakin da Afghanistan take ɗauka kan hare-haren ta'addancin da ake ketara kan iyaka a kai waɗanda ake shiryawa a Afghanistan bai wadatar ba. Da yake tattaunawa kan abin da wasikar ta kunsa a jiya Lahadi, wani jami'an gwamnatin Pakistan ya shaida wa Muryar Amurka cewa makasudin rubuta wasikar shine don yi wa Akhund godiya saboda saƙon taya murnar da ya aike wa Kakar bayan kama aiki a watan jiya. Wasu Girkawa huɗu masu ayyukan ceto waɗanda aka tura su Libya biyo bayan mummunar ambaliyar nan da ta auku a birnin Darna na gabashin ƙasar sun mutu a wani hatsarin mota na taho gama a jiya Lahadi, a cewar ministan harkokin lafiya na ƙasar. Wasu 'yan ƙasar Libya ma wato ma guda uku da ke cikin ɗaya motar sun mutu. Mutane kimanin 11,300 sun mutu bayan da wasu madatsun ruwa biyu suka fashe sanadiyar turo jirgin ruwa da mahaukaciyar guguwar nan mai lakabin Daniel da ta yi a makon jiya, wanda ya malale birnin, a cewar hukumar agaji ta Red Crescent. Wasu mutane kuma wajen 10,000 sun ɓace kuma ana ganin mutuwa suka yi.
Masu ayyukan ceto daga ƙasashen Girka da Turkiyya da Masar da sauransu sun dunguma zuwa wannan birnin na gabar teku da ya daɗe, wato da ya ɗaiɗaice, don su taimaka. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Ƙungiyar nan ta rajin kafa a ƙasar Biafra ta IPOB da ke tada ƙayar baya a kudu maso gabashin Najeriya ta yi wani ikirarin ƙwace wata babbar motar soji da ke sarrafa bindigogi a jihar Imo. Al'ummomin yankin da yana ci gaba da nuna irin fargabar da suka shiga bayan samun wannan labarin. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sakkwato, ya aiko mana da rahoto akan haka.
Kungiyar ta IPOB dai ta ce ta dakatar da amfani da plate number Najeriya a kowace mota a yankin na jihohi biyar na kabilar ta Ibo, kuma duk motar da ke ƙoƙarin shiga yankin ta gwamnati ko kamfani ko kuma masu zaman kansu su gaggauta amfani da lambar Biafra. Musa Simon Ifa shine mai magana da yawun ƙungiyar ta IPOB, ya ce.
I want everyone to understand that from tonight we have banned the use of Nigeria plate number, any federal government or state government plate number in entire Biafra territory.
Yana cewa ne a wannan dare muna son shaida muku cewa daga yanzu ƙungiyar nan ta IPOB ta haramta amfani da lambar motar Najeriya ko ta tarayyar ƙasar ko ta jiha a cikin wannan kasa ta Biafra. Kuma daga yanzu duk wata motar gwamnati, musamman kilar Hilux ta gwamnatin jiha ko ta tarayya da kuka gani, to ku kama ta, ta zama ta ƙasar Biafra. Haka kuma ina mai son shaida muku cewar mun samu gagarumin nasara, domin kuwa mun tarwatsa masu takura ma 'yan ƙungiyar ta IPOB, kuma mun haramta Najeriya a ƙasar ta Biafra da ma kiran sunanta. Wannan matakin dai ya samu nasara ne ƙarƙashin jagorancin sojojin Biafra, wato Liberation Army. Sannan kuma daga yanzu kada kowa ya koma amfani da sunan Najeriya. Hare-haren 'yan ƙungiyar ta IPOB dai bayanai na nuna cewa ya yi jallin hasarar ɗimbin rayuka, kama daga na jami'an tsaro da kuma sarakunan gargajiya da ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma bayanai na nuna cewar ƙwace motar soji a jihar ta Imo ya ƙara jefa al'ummar cikin wani mawuyacin hali. Wani ganau kuma ɗan yankin na Olu da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce.
General purpose machine gun, PMG, both the 10 ball, 10 and is ball.
Yana cewa ne 'yan bindiga IPOB sun ƙwace wata babbar motar soji mai ɗauke da bindigogi kuma mai sarrafa su a hannun sojan Najeriya. Wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ce, kuma za ta kara jefa al'ummomin yankin cikin tsaka mai wuya. 'Yan bindigar dai ta IPOB sun fito fili sun sanar da halin da ake ciki. Muna kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakan da suka kamata domin gudun fadawa cikin wani gadari.
Purpose machine gun, PMG, both the 10 ball, 10 and is ball.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin rundunar sojan Najeriya ya ci tura, domin kuwa na kira Major Janar Onyema Nwachukwu, mai magana da yawun rundunar sojan ƙasar, to amma dai bai ɗauka ba. Daga bisani kuma na aike masa da sako ta wayar tafi da gidanka, kuma kawo lokacin aiko da wannan rahoto bai bani amsa ba. Ko a baya bayan nan dai sai da shugaban rundunar sojan Najeriya, Major Janar Taoreed Lagbaja, ya sanar da wani artabu da kuma soke dokan nan ta zaman gida na dole a yankin jihohi biyar na kudu maso gabashin ƙasar. To sai dai kuma duk umarnin da hukumomin ƙasar ke bayarwa na soke zaman gida na dole a kowace Litinin, al'ummar yankin na ci gaba da kasancewa a gida tare kuma da fargaba. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To ba da gaida Abubakar Sakkwato da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Wasu jiragen ruwa na dakon kaya biyu sun isa tashar jirgin ruwan Ukraine a ƙarshen makon nan ta wata hanyar bayan gida da Ukraine ta samar a kogin Bahar Aswad, bayan da Rasha ta janye daga yarjejeniyar da aka kulla kan safarar hatsi alin salin a lokacin yaƙi ta tashoshin jiragen ƙasar da aka mamaye.
Wasu manyan jiragen ruwa masu ɗauke da tutocin Palau masu sunayen Aroyat da Resilient Africa sun isa tashar jirgin ruwan Chornomorsk da ke gabashin yankin Odessa a ranar Asabar, cikin wata sanarwar da hukumomin jiragen ruwan Ukraine suka yi ta yanar gizo. Waɗannan jiragen dakon kayan sun kasance na farko da suka isa ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwan Odessa tun bayan janyewar Rasha daga yarjejeniyar hatsin. Na'ibin Firaministan Ukraine Oleksandr Kubrakov, cikin wata sanarwa da ya yada ta kafar sadarwa a ranar Asabar, ya ce jiragen ruwan biyu za su yi safarar alkama tan 20,000 zuwa ƙasashen Afirka da Asiya. A ƙarshe, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai isa California nan ta nan Amurka yau Litinin don ganawa da Elon Musk, hamshakin attajirin nan. Ganawar tasu na zuwa ne a sa'ad da ƙungiyoyin 'yancin al'umma suke zargin mallakin kamfanin X da yada kalaman tsanar Yahudawa, zargin da ya musa. Lokacin da Musk ya fanshe Twitter, wanda a yanzu ake kira X, akan dala biliyan 44 a bara, ya sha alwashin maida manhajar ta zuwa kafar da kowa zai iya bayyana ra'ayin shi ba tare da takura ba. Sai dai kuma wannan manufa tashi ta fuskanci matsala bayan da ya sallami dubban ma'aikatan kamfanin da suka hada da masu tantance sakonnin da ake yadawa.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Jam'iyyar PDP a jihar Plateau ta ce lauyoyinta sun fara shirin ɗaukaka ƙara akan hukunci da wata kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar ta yanke, inda ta ƙwace kujerun sanata guda da na 'yan majalisar tarayya da suka yi nasara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ga dai Zainab Babaji da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A makon jiya ne mai shari'a BM Tukur da ke jagorantar wata kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Plateau ya yanke hukuncin da ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta karɓi takardar shaidan yin nasarar zaɓe na sanata daga kudancin jihar Plateau, Air Vice Marshal Napoleon Bali, ta kuma baiwa ministan kwadago Simon Lalong na jam'iyyar APC da kuma na 'yan majalisun tarayya da suka hada da Beni Lar, Musa Bagos da Peter Genden, waɗanda dukansu 'yan jam'iyyar PDP ne. Alƙalin kotun mai shari'a BM Tukur ya ta'allaka hujjojin rashin tsari, wato rashin zababbun shugabannai da PDP ba ta da shi gabanin gudanar da zaɓen, da kuma bijirewa umarnin kotu wajen zaɓen shugabannin jam'iyya kafin gudanar da zaɓuɓɓukan gama gari. Kakakin jam'iyyar PDP a jihar Plateau, Mr. John Akans, ya ce a baya PDP ta samu matsalar shugabanci, amma daga bisani 'ya'yanta sun sasanta.
Wannan kotun da ta yanke shari'an Atiku da Tinubu ta faɗe shi a fili cewa su ba su da yancin su ji karan da Atiku ya kawo gaban su akan maganan qualification na shugaban kasa. Kuma kotun Court of Appeal ne ita ne babban da wannan kotun.
Akwai wani matakin da za ku ɗauka ne bayan wannan shari'ar da aka yanke?
Mu wannan shari'a ba shari'a ba ne. So dole dole ne mu ɗauka babban mataki tunda muna da yanci mu je appeal. Ma har ga lauyoyin mu sun fara aiki game da wannan. Saboda haka yan majalisar mu suna nan a kujerarsu sai abinda kotun babbar kotu ta faɗa.
Honorable Abdullahi Ciroma na jam'iyyar PDP a Jos ta Arewa ya ce ba su fahimci yadda kotun ta amince da kujerun wasu 'yan jam'iyyar PDP ta kuma yi watsi da na wasu ba.
Ba za a je gidan Mr. A a yanke hukunci a kan kaza, a tafi wurin Mr. B a ce kaza ba. Plateau ba za ta zama daban ba. Mu muna gani cewa kotu ta ɗauki ɓangaranci wajen taimaka ma wasu saboda wayansu dalilai nata, amma muna da tabbacin cewa in aka je gaba Allah zai tabbatar da haka, su na gaban za su tabbatar da gaskiya, su fito da gaskiya, su ba mai gaskiya gaskiyan shi.
Shi ma Nuhu Jafaru, wanda ya yi takarar kansila a Ibrahim Katsina Ward da ke karamar hukumar Jos ta Arewa ƙarƙashin lemar PDP, ya ce shari'ar ta kasance saɓanin hankali a wurinsu.
Gaskiya shari'ar da ake yankewa ni ya canja mun tunanina, wanda kowa ya san haka an gudanar da primary, ni delegate ne ma na je zaɓen delegate, kuma INEC na wajen sun witnessing.
Kuna Fargaba ne a matsayin ku na 'yan PDP, kuna ganin kamar za a ƙwace muku kujeru?
Ai ba mu da fargaba ko guda ɗaya, ai fargaban ma ya rage a wajen alƙalan.
Lauyan jam'iyyar PDP a jihar Plateau, Barista Fanshak Bitrus, ya tabbatar da cewa PDP ta gudanar da zaɓen shugabannanta kafin zaɓe.
From evidence da aka kawo kotu, PDP ba ta disobedience sun court order ba.
Ya zuwa yanzu dai jama'ar jihar Plateau na hankoron sauraron hukuncin kujerar gwamna da na 'yan majalisun dokoki wanda kotun bata sanar da rana ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To madalla, a gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai duba batun kisan ganganci da jami'an sa kai na JTF suka yi wani matashi a jihar Katsina. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin zai bi kadin wani matashi da aka ba da labarin jami'an sa kai ko 'yan ƙato da gora a jihar Katsina sun yi sanadiyar mutuwarsa ta hanyar kaɗe shi da wasu abokansa da mota. Akasin ya auku a cikin garin Katsina kan babbar hanyar ta kewaye garin. Mahaifin matashin wanda ke aiki a garin Maiduguri na jihar Borno, Muhammad Abubakar, ya yi tawakkali da cewa kaddara ce daga wajen Allah. Ga dai labarin da ya baiwa wannan shiri.
Sunana Muhammad Abubakar, yana aiki da gidan talabijin na ƙasa da ke Maiduguri.
Wato kai ne babban darakta na shiyar Arewa maso gabas.
Na NTA.
To, ba mu labarin menene ya faru da ɗanka Al'amin a Katsina.
Ina Maiduguri ranar Talata, mun je wata gaisuwa mun dawo, sai na samu aka kira ni, wani ya kira ni cewa yaronka Al'amin ya yi hadari kuma ya mutu. Ya ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? Aka ce ai ya dai hadari ya mutu. Kenan sai na bugo ma yan uwa waya, na ce me ke gaske wannan al'amari? Suka ce eh, lalle ya rasu. Sun ce to alhamdulillah, ba Allah ya amshi abin shi.
Eh, shi yaron wani labari, wato shi yana makaranta ne ko me yake yi haka, ya yaron?
Ranar Litinin ya kira ni da wata lamba. Ranar Litinin, kaga ana kwana ɗaya kenan ya rasu. Ya kira ni ya ce baba, an buɗe an shiga ɗakin mu, an yi mana sata, an kwashe mana, an ɗauke mun waya, an kwashe mana abinci. Sai ce to Alamin, garin ya aka maka, kuna aiki mai? Yace suna bacci.
A nan cikin Katsina?
A nan Katsina Polytechnic, Hassan, makaranta Hassan Usman Katsina. Ɗalibi ne, yana karanta architecture. Watan shi 2 bai zo gida ba. So da ya kira shi da wannan magana, sai na ce to, ya ce ga su yanzu suna student affairs office sun ba da report. To ashe ya kira maman ranar da zai rasu din da safe. Ya kira ta ya ce to mama, kin ji kin ji? Ta ce to ka shigo cikin gari ka zo kai welcome back kuma ka samu abinci sai ka koma makaranta. So da shi da abokan nashi guda biyu da suka yi accident din suna can polytechnic, sai suka taso suka shigo keke napep suka taho cikin garin Katsina. So tsakanin titin Liyafa wanda zai kai ka roundabout na Barhim, hanyar Mani kenan.
Wannan Liyafa Hotel.
Liyafa Hotel. An wuto titin zuwa Liyafa, an wuce wani gidan mai na Himma, daidai wurin wasu benaye guda biyu. To daidai nan ita wannan Hilux wadda ba ta da lamba, fara kamar yadda aka gaya mani, ta daki wa'annan yara daga baya, ta cilla su, ta je wannan keke na ta je samu wata fila da take ɗauke da bene, ta dake ta wurin. To ina jin yaro na a nan Allah ya amshi rayuwar shi.
Amma wannan ai babban titi ne ma.
Babban titi ne. Babban titi ne.
Wanda ya zagaye garin ma gaba ɗaya wanda babu ma da za a ce an yi hatsari akan wannan titin.
Ƙwarai ƙwarai, wanda ƙwarai. To ka san To wallahi tallahi, wallahi tallahi. To ka dai gani Alhaji Nasu. So a nan dai shi yaro na rasu, wani ya karya kafa, wasu kuma aka zo aka kwashe su. Su yan civilian JTF din an ce mu cikin mota su bakwai. Daga nan aka kwashi yara aka kai su asibitin Katsina Accident and Emergency Unit. A wannan rana ana yajin aiki.
Shi yaro na riga rasu, amma dai aka kai shi mutuware. Su kuma wannan wanda suka ji rauni, yan uwansu suka zo suka ɗauke su. Su yan Civilian JTF daga nan suka kama hanya suka tafi abunsu.
Tun bayan da 'yan aikin sa kan suka ɗauki matasan zuwa asibiti, ba ƙara jin ta bakinsu ba. Lamarin da ya sa mahaifin yaron daga baya shigar da ƙorafin gudanar da bincike don gano waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin. Hakan ya sa muka ji ta bakin Abubakar Sadiq Aliyu da ke zama kakakin 'yan sandan jihar Katsina.
Alhamdulillahi dai, a yanzu wannan korafi na shi mahaifin wannan yaro ta hanyar lauya.